Ya ce 60 in ce 50, ya ce 60 in ce 50. Bari in kira Ɗan Ladin gaya mai. Salamu alaikum. Ɗan Ladi. Yawwa, gaskiya ne mutumin nan ya zo kar a ƙara bashi bashi. Kar a ƙara bashi, na gano gaskiyar lamari saboda ina da abin a rubuce. Yawwa, na gaya ma. To ya mutanenmu na Jos? Eh. Me karɓar lesa wajen mu ba? A magana da ya kawo kuɗi, ai ba magana ƙara kayan ba a kawo kuɗi ba. Eh, a ba wannan tsarin. Ba wannan tsarin. Eh, kawai in dai ya kawo kuɗi to a ƙara mai kaya. In bai kawo kuɗi ba ka ƙyale shi kawai. Eh. To magana dai kenan. To ba damuwa, sai na fito. Sai na fito. Yawwa, na gode. Kai. Kaya sun ƙare. Kullum da ka kira waya a ce China ne, China ne, China nan kamar an tafi a ƙasa. Bari in zan kira dai AY mu ga ya za mu shirya lamarin nan. China in zuwa ne mu ma sai mu tashi wani ya dinga zuwa.
Lagos, mutanen Lagos. To, ya kwana biyu an tafi an yi shiru, wai ko mu taho ne? Eh. A kai dai ka gaya mana gaskiya. To gaskiya in dai satin da ya wuce baka dawo ba, gaskiya zan biyo ka. Ni ba sai na hau jirgi ba, mota ma ta ishe ni. Eh, wannan ai sai ku manya. To na gode. Yawo, godiya nike, za ta ji. Allah saka da alheri. Yawa, to sai an jima ko? Yawa, na gode. Wallahi to ya za a yi haka nan, za a yi ta haƙuri. Ana lallaɓawa da Amira! Amira!
Ba na son shi dai alwashi. Dan menene dangi ke cusa mishi?
Amira, kwana biyu. Kwana biyu na zo ga kina haɗa rai.
Kamar ya ina?
La Amira, kwana biyu na ga ɓaɓɓata rai kike ne. Ki wasu ko arba da ke ne.
Waye isa ya raba ni da kai?
Haba Amira ta. To ko dai a gidanku an ce gidan kuna ne?
Waye isa? Ai ba wanda ya isa.
Amira ta, Amira ta. Amira ta, Amira ta. Kin san fa ina son ki, Amira. Haba Amira ta, gaskiya suna kiran ni.
Sosai ma.
Amira ta, Amira ta. Gaskiya Amira ta, ina son ki sosai fa.
Ni ma ina son.
Wallahi ina son ki, Amira ta. Kai. Yo Allah na. Sa ko da yaushe ko idan na zo gurin naki riƙa jin wani farin ciki a cikin zuciyata. Amira ta, Amira ta. Kamar mu ita Amira ta. Ina fa son ki sosai fa. Allah wallahi kai Amira ta. Kin san me yake so da ki, Amira ta? Kina son wallahi gidan ɗaurin auren mu ko. Ko kana ma manta ban baki wani labari ba. Kakata ta je Saudiya. Ta to mun da wani takalmi. Da ta wani takalmi na gan shi ɗan ƙarami. Na riƙe shi a hannuna, ni na ga takalmi ɗan ƙarami da ke sa zan rinƙa kwalliya da shi. Sai ta ban wai in je in aje shi a ɗaki na ne in rinƙa kwalliya da shi a ɗaki. Zan ɗauko miki takalmin nan kai miki.
To ina suke?
Suna gida amma na koma gida to miki shi.
To me yasa baka taho da shi?
Ki yi haƙuri Amira ta. Wallahi manta ne, amma in Allah in dai zan dawo to miki shi. Amira ta, Amira ta, shi sa nake son ki fa.
Ni ma ai.
Gaskiya Amira ta, ya kamata a wara ɗaya in je in gaida mama a gida.
To yaushe za ka zo?
To Amira ta, ake wani lokaci ni ko da kika ce in tashi in shiga cikin gidan nan in gaida mama. Ko yanzu kika ce ana iya shiga. Amira ta, Amira ta. Kai kin biya ta Amira. Yo Allah na kai. Tauraruwa ta.
Kar ka damu, zan kira ka a waya in faɗa maka.
Kai na gode Amira ta. Kafa ki kira na fa.
Zan kira kai ma.
Kafa ki kira na Amira ta. Yawa Amira ta. Shi za nake son ki.
Kai ta magana, kai ta magana. Ba ba ka ji ne?
Ba na son shi dai alwashi.
Lafiya lau. Makaranta fa?
Ina.
Amira, kin san Suleiman? Ba na buƙatar ma amsa. To Suleiman ba mutumin banza ba ne. Suleiman abokina ne tun muna yara. Kuma Suleiman ya mallaki abubuwa wanda ake buƙata na rayuwa. Yana da ilimi na addini, yana da na zamani daidai bakin gwargwado. Sannan kuma yana da rufin asiri, yana da sana'a. Na farko zan fara gaya miki wani abu da baki sani ba, ko kuma hankalinki bai kai ki sani ba. Kin ga ɗan adam da kike gani? To Allah ya riga ya karrama shi. Da haka ke kuma ba yanda za ki wulaƙanta shi. Suleiman nan da nake miki magana abokina ne. Kusan in ce tun muna yara. Suleiman ba mutumin banza ba ne. Mutumin kirki ne wanda kowane uba zai alfahari ya gan shi a ƙofar gidan shi ya je neman auren 'yar shi. Kuma Suleiman ya duba mutunci ne irin na da kuma yadda tarbiyyar gidanmu take. Shi yasa har ya zo ya ce yana son ki. Duk da dai shi so ba shi da haka, ba zan iya yanke hukunci a kan shi ba. Amma ya mallaki duk wani abu na rayuwa da kowace irin 'ya ce za ta so shi. Yana da ilimi na addini, yana da ilimin zamani, sannan kuma rufin asiri bakin gwargwado yana da shi. Amma saboda dalilanki na banza da wofi can, dalilanku na mata wanda babu tunani a cikin shi, haka kawai ki zo ki dinga wulaƙanta shi. To.
Wai wulakancin da kike mai ma na menene? Amira, me yasa kike mai wulakanci?
Yaya, wallahi ni ba na son shi.
Me kika ce?
Ba na son shi.
Ba kya son shi. Maimaita. Ba kya son shi. To me dalili? Me dalili? To shi na zaba miki. Kuma shi zaki aura ko kina so ko ba kya so. Na haka zan zauna da Umma, za mu ƙara tattaunawa akan shi. Shi zaki aura ko kina so ko ba kya so. Na maimaita miki so nawa? Wannan ya zama miki dole. Wannan zaɓin mu ne daga ni har Umma, sai kin aure shi ko kina so ko ba kya so.
Yaya, wallahi ba na son.
A'a. Amira, ina faɗa kina faɗa. Ba kya son shi?
Yaya, wallahi ba na son shi.
Ƙarya kike. To ko ya yake ba ta yi mana irin wannan taurin kan a gidan nan ba. To ki sani sai kin aure shi ko kina so ko ba kya so. Tashi ki ban waje, duniyar banza. Ja'irar banza, ja'irar wofi. Magana kina ta kukumbar fuska. Wani irin lamari ne? Yaro kana nuna mai da zai zauna ya ji daɗi, amma shi ya bandare wani wajen daban.
Kwanakin baba na biyo hanyar nan. Ta nan unguwar taku, hanyar nan da na biyo. Kawai ina shawo kuna hanyar da wata Fulani. A Fulani nan tana sai da fura. Ina cikin towa sai ga wani mai katon keke da katon mashin sun towa suka yi karo kacika. Haba, ni kuma na zo wuce na gurin fulata na ce ta bani fura. Wallahi furan nan da yake gani aka nemi mutanen nan gaba ɗaya aka rasa.
Suwa?
Da shi mai mashin ɗin da shi mai keken, kawai mashin ɗin na goyo buhun masara. A suna cikin fura ta ana dama mu. Furan nan da aka dame mun ita.
Salamu alaikum.
Ana dame mun furan nan.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Amira, magana nake miki. Amira. Amira. Amira, magana fa nake miki. Amira.
Malam, lafiya? Wai ma me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Ba na ce ka daina zuwa ƙofar gidanmu ba?
Haba Amira. Amira, kin san cewa duk garin nan babu wadda nake so in ba ke ba.
Ba na gaya maka kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba?
Haba Amira. Da kin san irin san da nake maki, wallahi tallahi da ba za ki kula wannan garan bawawa da shi. Ki dube shi fa, ki dube ni ki gani.
Allah malam, ka daina zagin shi. Na ce maka ka daina zagin shi. A'a.
Yanzu san zuciyarki zaki bi ko zaɓin iyayenki?
Son zuciya na zan bi.
San zuciyarki?
Eh.
San zuciyarki?
Na ce maka eh.
Amira, na lura da ke, wallahi akwai ƙawayen da ke hure miki kunne a cikin garin nan ko?
Na baka sani ba.
To wannan me yafi ne da shi?
Komai wallahi. Dube shi ka gani. Ka gan ka fa. Dube ka fa. Ha ba ha.
Amma ke ma kin faɗi wannan abin kawai dan ayi dariya wallahi. Amma duk wanda ya ga wannan wawan ba ƙauye, ki dube shi.
Kamar ya. Allah malam, ka sake kiransa wawa. Ni fa na faɗa maka ka daina shiga harkan shi. Ba na so, ba na so.
Amira, Suleiman ne fa. Suleiman ne fa.
In gaya maka kai ban san Suleiman ba ne. Eh?
Amma ba kiya tunanin cewa ni ne mijinki?
Miji, Allah ya kiyaye wallahi.
Eh. Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amira kenan. Gaskiya na lura akwai wanda ke hure miki kunne a garin nan. Wallahi tallahi Amira, ki ƙara gayan magana akan wannan bagidajin wawa dan ƙauye sai na kukkwada mai mari a gaban ki na taka shi.
Kar ka sake sai masa ba ƙauye. Wannan wanda kake gani shine wanda nake so kuma shi zan aura. Wallahi idan ka sake ka mare shi na lahira ma sai ya fi ka jin daɗi.
Ni ke gaya wannan magana, Amira?
Na faɗa maka ɗan kuma wallahi tallahi zan iya yin komai a kansa, don haka ka ƙara zagin shi.
Wannan gaskiya ne. Haba malam, haba malam. Ko ana so da nan ta ce ba ta son ka, ka hakura mana. Dole ya yi so nan, haba malam.
Kin dai gani ko? Kin dai gani ko?
Me na gani?
Kuma uban wasa bakinka a cikin magana.
Ubanka ne.
Kamare ni.
Amira. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, wallahi ba ke na sumari ba, dan Allah ki yi haƙuri.
Wallahi za ka ga abin da zai biyo baya.
Amira, Amira, Amira. Kai.
Sati mai zuwa a cikin shirinmu na Ba Na San Shi.
Me ya faru?
Jackson.
Wa?
Jackson.
Me ya faru da shi?
Ya mutu.
Yaushe?
Wallahi yanzu.
Wa kashe shi?
Can.
Aina.
Can wallahi kai.
Mene ba?
Uwarka baka san neman ka nake ba. Ka gama guje guje.
Na ce ma na santa. Na rantse da Allah ne na santa. Na ban ma.
Ka ban ma.
Da ma can ma na santa. Ban ma. Wayo, shikenan yau na shiga. Na ce mata ba na son ta ma ni na ban ma. Da gaske nake na ban ma. Na ban ma.
Idan ka ƙara zuwa gurin Ka ga wannan kafe taka ta gudu?
Ba zan ƙara ban ma da
Wallahi sai na sare ma idan.
Ni na ma sani wallahi.
Tashi ware, tashi ware.
Eh, a'a, bata gaya min komai ba, ni yanzu na shigo. Okay.
Lalle lalle ki ji maganar da ta faɗa miki. Idan ba haka ba zan baki ɗan iro a matsayin miji.
Ɗan wa? Ɗan wa, Abba?
Ɗan iro.
Na ce za mu yi magana da kai, wallahi wata 'yan matsala ce, Habib.
To lafiya ne ko?
Eh, lafiya, amma ba lafiya ba gaskiya. Saboda baki ɗaya kwanan nan Amira na gari ta ci can zaman wallahi.
Mutuniya kenan.
Eh wallahi, kwana biyun nan ban sanya aka ba, kawaye ne ke hure mata kunne ko dai ban sani ba ko kuma mata wani zaɓi a gidanku ne.
A'a, zaɓin nan dai namu har yanzu daga ni haƙun makai ne. Don haka mu ba mu da wani zaɓi a kanta. Yawwa, zaɓin nan dai kai ne, kai muka amince da kai.
To amma ya aka yi Amira take min irin wannan abun haka?
To,
Sai ta ringa yi min maganganu yadda ka san ba ni bane wanda zan aure ta. Maganganu kawai duk wanda ya fito bakin ta shikenan sai ta ringa faɗa min.